Amana ko Fansa kashi na biyu. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan takaitaccen labari ya faru da gaske, wadda ya kasance kyautarwa ga ilahirin masoyar Taskar Ɗan Hamza. Labarin kuma ya samu rubutowa daga Zara Muhammad Mahmud. Kairat ji ce kamar Fatima ta watsa mata wuta, a sanye ta ce, "Allah ya nuna mana lokacin, ina taya ki murna, 'yar uwa." A ranar da Kairat ba ta yi wani bacci ba saboda tunanin yadda za a yi ta raba Fatima da Haidar. Tana son ‘'yar uwarta matuƙa, amma ba ta jin son da take mata ya kai son da take yi wa zuciyarta. Tana ji zai yi wuya ta bar Fatima har ma ta kai ga samun Haidar wadda take jin wani yanayi. Safiya na yi za su tafi makaranta, Fatima ta ga Kairat babu walwala a tattare da ita. Cike da kulawa ta ce, "Me ke damun ki ne? Alamu ya nuna baki da lafiya, sister, sanar da ni abin da ke damun ki. Ba na son damuwarki, hankali na tashi yake yi." A zuciyarta cewa ta, "Ke ce damuwata sosai mako, kuma ke ce ciwon da ke damuna. Hanyar da zan bi in samu in magance hanyar in raba ki da shi nake nema." A fili ko cewa ta yi, "Ciwon kai da shi na kwana, sister, shi yasa kika ganni haka, amma bayan shi ba wani damuwa." A haka suka je makaranta. Fatima sai tausaya wa Kairat take yi, ba ta zargin komai a game da sauyawar Kairat ɗin daga jiya zuwa yau. San da Fatima take wa Kairat tsakaninta da Allah ne har ranta, ba za ta iya bata wai ba za ta iya bata ko bata wani abin da za ta nema ta rasa ba. Muddin zai faranta mata, to ko ma menene za ta iya sadaukar mata. Bayan tasowa daga makaranta suka dawo gida, ga mamakin Fatima sai kawai Haidar ta samu a ƙofar gida yana jiranta. Tun kan ta ƙariso ya iso inda take. Jakar makarantar ta ya amsa haɗi da cewa, "Barka da dawowa mai ɗaki na, ya karatu? Da fatan dai baki sha wahala ba." Kunya ne ya rufe ta ganin kallon da yake mata. Murmushi ta yi haɗi da rufe fuskanta da hijabi, ta kasa bashi amsa. Kairat ji ta yi tamkar ta kurma ihu don baƙin ciki. Ga wani azababben kishin da ya taso tokare mata wuya, ta kasa magana. Haidar ne ya kalle ta ya ce, "Kanwar mu, ungo jakar nan ki shiga da ita an ciki, yanzu za ta shigo." Ya mika mata jakar. Yaya za ta yi? Dole za ta amsa ta shige da ita cikin gida, kuma dai ba yadda za a yi. Inda suka shiga daga cikin gidan, amma dai ba sitting room suka je ba. A gurguje suka gaisa, ya ce, "Zan je Abuja yanzu, shi yasa na ce bara na zo na ganki. Idan na tafi zan iya kai wata 2 ko ma fiye. Tafiya ne da zan yi wadda zan je zuwa wani wuri." Ranta bai so haka ba, ya dai kwantar mata da hankali da alkawari masu yawa, har ma da takaitaccen tarihin rayuwarsa sai da ya bata. A kunyace ta bashi nata. "Princess, za mu fahimci juna kafin na dawo, saboda ina dawowa zan turo iyayena da zancen aurenmu. Ba wani bata lokaci nake so a yi ba, na kosa na ganki a gidana. Zuwa lokacin na san kun gama waye ɗinku. Idan kuwa kin ga haka ne, dan Allah ki amince min mu yi aure, sai ki ci gaba da karatunki a gidana, ban da matsala da haka." Murmushi ta yi ta ce, "Babu komai, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya." Tana faɗan haka ta rufe idonta da dariya. "Amin, amin, my princess." Kayan da ya kawo mata na shopping ya shigo da su, almajirai suka yi ta shigo mata da su cikin gida. Nan suka yi sallama, kowa na bakin ciki rabuwa da ɗan uwansa. Kairat kuwa ganin Haidar da kayan da ya kawo Fatima ne yasa ta ƙara kwaɗaituwa da son ko ta yaya sai ta mallake shi. Numfashinta har riƙewa yake idan ta tuno da irin kallon da suke wa juna ɗazu tsakanin Fatima da Haidar. To wannan takaitacce kenan cikin littafin mu mai taken Cin Amana ko Fansa. Waye Haidar tukunna? Haidar Jibrin Lamido shine cikakken sunansa. Ɗa ne ga Alhaji Jibrin Lamido, shi kaɗai iyayensa suka haifa. Ya taso cikin gata da kulawa haɗi da so da ƙauna. Haidar miskili ne ajin farko, babu ruwan shi da sabgar da ba nashi ba ko kuma bata shafe shi ba. Haidar mutum ne mai matuƙar son a girmama shi, yana da matuƙar kula da addini da tsoron Allah, akan duk abin da addininsa ya hana yana kiyayewa. Yana taka tsantsan wajen imaninsa da kuɗi da kuma mulki. Duk da kuɗi da mulkin da yake da shi, hakan bai sa ya kauce hanya ba. Mahaifinsa babban ma'aikacin gwamnati ne a jihar Kaduna, amma asalinsa ɗan jihar Adamawa ne cikin garin Michika. Zama ne ya kawo shi garin Kaduna. Nan ya haɗu da Hajiya Hadiza, mahaifiyar Haidar. Suna zaune a cikin unguwa mai suna Kinkinau da ke cikin garin Kaduna. Haidar cikakken ɗan siyasa ne wadda kowa yake son shi. Ya yi digiri ɗinsa, ya yi masters ɗinsa sau biyu a fannin siyasa. Wannan dalilin yasa yake dama ta bisa tsari.
Ya riƙe mukamai kala-kala a ma'aikatun gwamnati har zuwa yanzu da yake riƙe da wakilcin Kaduna South a Abuja. Haidar ya yi aure da matar shi mai suna Maryam, sun haifi yaron su ɗaya mai suna Haisam, inda a take ta ƙara samun ciki karo na biyu. A wurin haihuwa ne ta rasu bayan ta haifa mishi ya mace. Yarinya ta ci sunan mahaifiyarta, wato Maryam, suna kiranta da Imam. Tunda Maryam ta rasu, Haidar ya rasa nutsuwarsa, saboda Maryam tana da matuƙar kirki, hankali, nutsuwa, sanin ya kamata, haƙuri da ladabi. Duk abin da yake buƙata ta haɗa mishi, duk abin da yake so to baya ba ta taɓa masa musu, ba zai taɓa mantawa da ita ba. Sai dai ina sai da iyayen shi suka yi ta nema mishi taimako na dangana da haƙuri kafin zuciyar shi ta samu nutsuwa. Duk da haka, a duk lokacin da ya kalli yarinyar nan da aka bari, sai ya yi kuka rashin mahaifiyarsu. Yaran suna hannun maman shi, ita ke kula da su, suna samun kulawa. Haidar ya cire batun aure a ran shi. Kwatsam ya haɗu da Fatima, wadda Allah ya jarabce shi da santa, wadda ya sanar da iyayensa ya samu mata. In ya dawo daga tafiyar nan da zai tura a je a nema masa aurenta. Wannan takaitacce kenan, mu je ci gaban labari. Tun daga wannan lokaci Kaira ta fara sauya yanayin alakar su da Fatima. Babu zama inda Fatima take saboda hassada da ya fara bayyana mata muraran. Ita dai tana ji wani irin yanayi ne in suna waya da Haidar, ji take tamkar ta fasa wayar. A kullum suna makale a waya. Fatima ta sha mata kuka akan ta sanar da ita mai ke damunta, amma sai dai ta yi ta banza da ita. A haka suka gama waye ɗinsu cike da nasara, kowa sai murna yake musu. Haidar na dawowa daga tafiya kuwa bayan hutu da ya taho gurin sanyin idaniyarsa, inda kuma ya zo mata bisa surprise visit, inda ya zo ya bata. Shi yasa bai sanar da ita ya dawo ba, sai dai kawai ganin shi da ta yi. Da ya iso lokacin da ta fito daga gida zaune za su je kiran da abban Kairat ya musu ne, dukansu tsayuwa suka yi suna kallon shi da mamaki. Fatima farin ciki ne kama ta game da ganin shi da ta yi. Ƙarisawa ta yi inda yake ta gaida shi da so da ƙauna. Kairat ta ƙariso gurin ta gaida shi, sai gwalli take hadda fari da ido. Ganin su a cikin alamar wani wuri za su je ne yasa ya ce, "Fatima, zan tafi, an jima zan dawo." Ya juya ya tafi, suka wuce kiran da ake musu. A falo suka samu Abba shi da umman Kairat. Gaida shi suka yi da ladabi, ya musu umarnin su zauna. Bayan sun zauna ya fara magana. "Ba komai ne yasa nace ku zo ba, sai dai lokaci da yayi kowace daga cikin ku ta gabatar da mijin da za ta aura. In ya so, idan da buƙatar ci gaba, kwa ci gaba a gidan mazajen ku. So don haka wannan shine umarnin da na baku." Shiru suka yi dukansu. Zuwa can Kairat ta yi maza ta ce, "Abba, ni ina da wadda nake so, mun daidaita, kuma ya ce zai turo Fatima, sai dai har yanzu Allah bai kawo ba tukun." Ta yi magana tana kallon Fatima tana mata harara ba tare da sun lura ba. "To shikenan, ki turo mana shi cikin satin nan, bana son ɓata lokaci bare mu wani waye." "Shikenan, ki haƙuri, aure lokaci ne Fatima, idan lokacin ki ya zo kamar haɓo ne," in ji Abba kenan, ya magana da tausayi ga Fatima. "Amma dai na ga kwanaki wani yana zuwa gurin Fatima har suna hira a sitting room ɗin na aiko. Me yasa ba za ki turo shi ba?" Momin Kairat ta yi magana tana kallon Fatima, wacce mamaki yasa ta kasa magana bare motsi. "La momi, plan muka haɗa, guri na yake zuwa, don kar ku gane ne yasa Fatima ta amshi ki a wurin ko sister?" Kairat dai take magana, Fatima na kallon ikon Allah. Haka lallai kuwa. Ta kasa samun damar yin magana bare ta ce wani abu. "Ki magana mana sister, ba guri na yake zuwa ba?" "Haka ne, gurin ta yake zuwa." "Shikenan, ku tashi ku je." Hajiya ta yi magana tare da cewa za mu ji gaskiya ai, lokaci zai kai mu. Miƙewa suka yi suka fice daga gidan ɗin, yayin da Fatima take jin wani irin yanayi. Ɗakin su ta nufa ta kwanta saboda wani irin jiri da ke ɗibanta. Kuka take son yi amma hawayen sun ƙi fitowa. Ƙanwarta Yasmin na zaune a ɗakin daidai lokacin, yar kimanin shekara 8, sai ɗan banzan wayo, shi yasa duk familin kowa ke son ta. Gata da tsan akwai tsokanar faɗa, komai girman ka sai ta tsokane ka. In dai har zaka shiga gonarta ba ruwanta. Duk da dai miskila ce ta ƙarshe, in zaka kashe mutum a gabanta, in ba ta ka ta kai ko ka taɓo ta ba, ba ruwanta, ko kallo baka ishe ta ba bare ma ta sa abin a ranta. In ka ɓata mata rai kuwa tana jimawa bata saurare ka ba bare yafiya. Tun tana ƙarama ba ta wasa da ibadanta, tana da kyau tamkar ita ta yi kanta. Duk kyan da Kairat take da shi, Yasmin ta zo ta fita saboda uwarsu ga baki ɗaya ta ɗauko. Fatima rashin kunyarta ne yasa ba su shiri da Yasmin. Kairat ta fi kowa son ta a familin ɗin. Kairat na son Yasmin kamar ranta, shi yasa ba ta son ɓacin ranta. Sun sha faɗa da Fatima in ta dakatar mata da ita.
Wannan kenan. Lokacin da Fatima ta shigo, kallonta Yasmin ko kallonta bata yi ba. Zuwa can sai ga Kairat ta shigo. Ganin Yasmin a ɗakin ne bai dame ta ba, da yake ta san tana da sirri. Kulle ƙofar kawai ta ƙariso gadon da take kwance ta ce, "Sister, ina so ki ɗauki abin da na yi miki a matsayin ƙaddara. Dama can Haidar da ni ya dace, ba ke ba. Zan iya yin komai wajen ganin na mallake shi. Umarni nake baki, ki rabu da shi. Idan kuma ba haka ba, za ki sha wahala da mamaki. Ya zamo dole ki ce ma Haidar ya turo neman aure na gidan nan, ba auren ki ba. Dole ne ki sa shi ya so ni. Idan ba haka ba, na rantse miki da girman Allah, to sai na yi abin da zai wargaza kowa da kowa a cikin ahalin nan. Mataki na farko da zan aikata shine dole zan samu ko wani in biya ya min cikin shege domin na ɓata sunan shi a duniya. Sannan ke ma kin sani, idan har na yi haka, su Abba ba za su aura miki mazinaci ba. Idan kuma haka bata faru ba, to ina mai tabbatar miki da cewa sai na kashe ki, na kashe kaina, don na fi ki son Haidar." A gigice Fatima ta miƙe ta kamo Kairat tana kuka take cewa, "Inda a bacci nake yi da sai in ce ban taɓa mummunan mafarki irin wannan ba. Ban taɓa tsammanin hakan daga gare ki ba, son abin da kika san ina so. Wannan dalili yasa dama duk kike haka? Kin fi ni haka? Son kanki yayi miki yawa. Ba zan taɓa bari ki ɓata sunan masoyina ba. Na san ke ba son tsakani da Allah kike masa ba. Ba zan taɓa barbari namiji ya shiga tsakaninmu ba. Ba zan yi asarar rayuwarki ba, don ni ina son ki tsakani da Allah. Ina son ki fiye da kaina. In dai auren Haidar zai baki farin ciki, na bar miki Haidar, bismillah." Numfashinta ne ya sarƙafe, ta fara tari har ma da aman jini. Nan take ta yanke jiki ta faɗi a gigi ta kai da ta buɗe ƙofa ta je ta kira maman Fatima. Da aka tambaye me ya same ta, cewa ta yi bata sani ba. Yasmin tamkar bata gurin, ko kallon su bata yi ba. Aka kwashi Fatima zuwa asibiti. Lokacin kuwa abu sai wani irin yanayi da take ciki. Wannan kenan. Suna isa asibiti aka yi emergency room da ita. Gwajin farko aka ba su sakamako, Fatima tana da ciwon zuciya mai tsanani wadda single mistake zai iya sa ta rasa rayuwarta. Kairat ta fi kowa kuka a gurin kamar da gaske. Dangi sun tausaya mata saboda kowa ya san Fatima da Kairat. Fatima kuwa bata san waye a kanta ba, ko numfashi ma sai da taimakon oxygen take yin sa. Daidai lokacin da kuwa ta fice daga hayyacinta, kowa ya ganta sai ya tausaya mata. Kairat kuwa ta kosa ne Fatima ta farka dan ta sa Haidar ya aure ta, wadda ta yi imani in dai Fatima ta sa shi to ba zai ce ba zai aure ta ba. Tsoron tonuwar asirinta gurin iyayensu kawai take, dan ta yi imani son da Fatima ke mata ba zai bari ta tona asirin ba, shi yasa hankalinta ya kwanta, ba ta da damuwa. Haidar ko lokacin da ya dawo gidan su Fatima ya samu labarin abin da ya same ta, ya sawa aka raka shi zuwa asibiti. Lokaci ɗaya ga halin da take ciki, kusan faɗuwa ya jiri ne yake neman ɗaukarsa. Da ƙyar ya samu guri ya zauna ya gaishe da iyayensu da ke gurin. Kai da sai wani rakwarkwasa take yi, wai a dole za su ɗauka ita ce budurwar shi. Fatima sai da ta yi sati 2 kafin ta farfaɗo ta dawo hayyacinta da sunan Kairat a bakinta. Tsawon wannan lokacin a kowace rana Haidar a asibitin yake wuni, da daddare ke komawa gida. Mahaifansu sai da suka zo suka duba Fatima a asibiti. Abin da ya ɗaure wa iyayen Kairat kai shine ɗawainiyar da yake da Fatima tun lokacin da ya zo asibiti a kullum, da abubuwan da yake yi da abubuwan buƙata da yake zuwa. Kairat da sauri ta matsa kusa da Fatima ta riƙe hannunta ta ce, "Sister, gashi nan fa, sannu, kin ji, Allah baki lafiya. Mun gode wa Allah da kika farka lafiya." Tsananin mamaki da makircin Kairat ne kawai ya sa fuskan Fatima cika da mamaki, tunanin ta yaushe Kairat ta zamo mara imani haka. Kau da tunanin ta tare da cewa na ji sauƙi cikin muryarta wacce ke fita da ƙyar. Dangi kowa dai sai murna yake na farfadowarta a tsawon sati 2 da ta yi, inda Kairat kuwa sai ci gaba da magana take tana tausaya wa Fatima wadda a zahiri. Haidar dai lokacin da ya zo ga ta farfaɗo, murmushinsa ya kasa ɓoyuwa, ya rasa ma ina zai sa ina zai yi. Ita kuwa Fatima ganin shi da ta yi ne ya tuno da yanzu wai ya haramta a gurinta kenan. Wani dunkulallen bakin ciki ne tokare mata wuya, ta rinsa idon ta hawaye yana fita. Abin da ke faruwa, umman su duk tana karantar su, tana nazarin su. Dama tun ranar da Kairat ta ce Haidar ita yake so, ita san bata yadda da Kairat ba, dan bata yadda ba. Ita ce ta haifi Kairat, za ta iya faɗa wa kowa halinta. Ta san Kairat ta wuce duk inda suke tunani, ba su santa ba ne. Kuma ta ga fitar su daga gurin Daga gurinsu. Ko minti 30 ba a yi ba Fatima ta kamu da wannan ciwo, shi yasa take zargin tabbas da wani abu a ƙasa. Za ta binciko shi, don haka za ta sa ido. Lokacin da abincin da za a ba wa Fatima ma ya amsa ya dinga bata, tana ci tana hawaye, tana tausayin makomar soyayyarsu. Sai da kowa ya tafi yin sallah ya rage daga Kairat sai Haidar a ɗakin, inda ya sa ya tashi ƙarfe 1 domin ya je ya yi sallah. Fatima ta ce Kairat ta rufe ƙofar da yake a buɗe, inda suka rufe. Babu kunya ta je ta rufe, ta dawo ta zauna. Kama hannun Haidar Fatima ta yi ta haɗa da na Kairat, ta ce, "Duk abin da na roƙe ka za ka iya yi min shi a matsayin sadaukarwa a gare ni?" Cike da ƙwarin gwiwa da jin wani irin yanayi ya kama hannunta, shi ɗin ma ya riƙe. "Ƙwarai, my princess, duk abin da kike buƙata matuƙar ina da halin yi miki shi, muddin kuma akwai shi a duniyan nan, to ko a ina yake zan nemo miki shi in mallaka miki shi, muddin zai sa ki farin ciki." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Haidar, a duniya ba abin da nake so idan ka cire iyayena sai yar uwata Kairat. Ba ni da farin cikin da ya wuce farin cikinta, ba ni da burin da ya wuce burinta a rayuwa. Na tabbata kai kuma masoyin farin ciki na ne." Jiki a sanye ya ɗaga mata kai, ya fara tsorata da maganganunta. "To idan har da gaske kai ɗin masoyina ne kuma kana ƙaunar farin ciki na, ina mai buƙatar ka janye auren da zaka yi nawa ka auri Kairat domin ta fi ni son ka." Cikin wani irin yanayin murya na firgita da razana yake cewa, "Are you crazy? Kin san me kike magana kuwa?" Cikin wani tsananin ɓacin rai wadda take hankalin shi ya tashi, jijiyoyin kan shi har sun taso, jikin shi ya fara rawa, ya fara magana, "How dare you, Fatima? Ta yaya kike tunani zan yi haka? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Kina cikin hankalinki? Kenan dama baki so na tun farko. In baki so na, me yasa kika bari na yi nisa a sanki? Me yasa kika yaudare ni? Ni ne kike so na auri Kairat? Kenan ba so na kike ba. To Kairat ba ta cikin jerin kalan matan da nake buƙata. So don haka sai dai ki zaɓa. Idan farin cikin Kairat shikenan, in kin zaɓi farin cikin Kairat akan soyayyar mu da namu farin cikin, zaɓi na gare ki." Cikin sarƙewar murya take magana, numfashinta na riƙewa, da ƙyar ta iya buɗan baki take cewa, "Ina son Kairat fiye da son da nake maka. Ka san dai Kairat ‘yar uwata ce ta jini. Ganinta a cikin farin ciki shi kaɗai zai sanya zuciyata ta samu nutsuwa. Idan ka bari rayuwarta ya samu matsala, to haƙiƙa ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ba zan yafe wa Kairat kaina ba. Auren da za ka yi na Kairat shine zai sa zuciyata ta samu salama. In ba haka ba, to ka yi haƙuri da ni a rayuwarka, ka manta da ka taɓa sani na." Tana faɗin haka tari ya ƙara taso mata, ya yi ƙarfi matuƙa har da jini. A gegece kawai ya yo kanta ya riƙe ta. Cikin wani irin yanayi take cewa, "Kar ku taɓa ni dukkanku, ba na buƙatar ganin ku." Juyawa suka yi jin magana daga bayansu. Momin Kairat ne a tsaye, duk abin da ke faruwa tana sauraron su, idan ta yayi ja saboda mugun ɓacin rai. Ko ba a faɗa musu ba, sun fahimci ta ji duk abin da ke faruwa. Kairat ko kusan faɗuwa ƙasa ta saboda tsabagen razana da ta yi ganin yanayin fuskan mahaifiyar tata. Momi ƙarisowa ta yi ta rungume Fatima, hawaye yana zuba mata, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, wadda ya daidai da shigowar likita, inda ya faɗa ya fara akan me za su ɓata mata rai. Ko dai rayuwarta ne ba su buƙata, ko kuma rayuwarta ba ta da amfani a gunsu ne. Haƙuri Momi ta dinga bashi ba kaɗan ba. Take oxygen ɗin nan ya maida wa Fatima domin ta samu sauƙin numfashin da ke fitar mata a wahale. Suka fice daga ɗaki. Daga yau babu mai ƙara shiga inda take sai ta samu lafiya. Tun daga wannan lokaci likitoci suka sa doka ba mai ƙara shiga wurinta. Umman Kairat ne kaɗai take shiga inda take, kuma a halin yanzu tsawon lokaci da ta ɗauka, alhamdulillah, jiki da sauƙi. Kulawa na musamman take samu daga wurin maman Kairat da tare da labarai masu daɗi da ɗebe mata kewa. Haidar ko ya zo duba ta ba a bari ya ganta. Abin ba ƙaramin tayar mishi da hankali ya ba a matsayin shi a gare ta, amma yana bin dokar ne kawai saboda shi mutum ne wadda baya nuna shi ɗin wani ne. Kullum idan ya zo zai bada abin da ya kawo a bata. Haidar ya tattara ya koma Abuja ne bakin aikin shi, tunda dai babu wani nutsuwa a tare da shi. Burin shi dai ya ga Fatima ta samu lafiya, amma halin da take ciki ya gagara. Duk ƙarshen sati sai ya zo, amma baya samun ganin ta, haka yake komawa. Kairat ko ummanta ta ce mata duk ranar da ta sake zuwa asibitin nan, Allah ya isa bata yafe ba, kuma sai ta tsine mata ta biya ta nononta da ta shayar da ita. Wannan dalili yasa yanzu bata zuwa saboda tana tsoron.
Ummanta matuƙa ta san wace ce ita. Fatan ta kar a ce Haidar ba zai aure ta ba. Haidar ko tun da Fatima ta bashi wannan umarni yake ji tamkar rayuwar shi ta sauya baki ɗaya, sanadiyar ƙin amincewa da ya ne jefa ta mawuyacin hali kwata-kwata. Har ga Allah baya son Kairat ko kaɗan a ran shi, baya jin santa don bata cikin tsarin matan da yake so. Yaya zai yi da umarnin da Fatima ta bashi? Ko don samun nutsuwa da kwanciyar hankalinta zai aikata abin da take buƙata. Tabbas ya san bayin kanta ba ne, akwai wani abin da ke binne a ƙasa wadda bai san da shi ba, dan ya san Fatima na son shi matuƙa so na haƙiƙa. Yana zaton koma dai menene da sa hannun wannan makirar Kairat a ciki, to Allah dai kaɗai ya bar wa kansa sani. Yau dai aka sallamo Fatima daga asibiti bayan kwashe wata 2 da ta yi asibiti tana jinya, jiki da sauƙi. Kai tsaye asibitin nan kuwa gida suka wuce, inda ɗakin umman Kairat aka mata masauki. Kowa sai shigowa yake yana mata barka cikin ƙoshin lafiya da ta dawo inda ta fito, saboda yanayin da dokar likita da ya bayar ba ta buƙatar hayaniya kuma banda abin da zai ɓata mata rai. Kairat ma ba a barinta ta shiga inda take. Ummanta ne kuwa ta fita daidai lokacin da ta lallaɓa ta shigo, daidai lokacin da ita kuma ta dawo kenan. Lafiyayyun marika da ta ɗauki Kairat da shi, wadda sai da ta ga wasu irin wulƙawan wuta sannan ta ce, "Kin yi asara duniyanki da lahira. Kin cika muguwar makira tantiriya, kin bani kunya. Na yi zaton ko wani ne kika gani zai yi wa Fatima wannan cin mutuncin sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Ashe ke ba haka ba ne a gare ki. To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Matar tushe ba ta daraja ko wace ce ita. Zumuncin da kike ƙoƙarin ɓatawa kuwa, da yardan Allah ba za ki yi nasara ba, tunda kin kasance munafuka kuma azzaluma. Kin yi amfanin da kika san son da Fatima take miki tsakani da Allah domin ki cutar da ita. To Allah zai saka mata, ba zai taɓa barin ki ba." Ta ƙarisa magananta cikin wani irin yanayi saboda ɓacin rai da kukan da ya zo mata. A gigice Kairat ta nufo ummanta za ta ba ta haƙuri. Fatima take cewa, "Wallahi idan kika kuskura Fatima kika taɓa ta, na rantse da Allah sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Babu ke babu ita daga yau. Don haka ki tashi ki bani wuri, kuma ki ɓace min daga gani kwata-kwata, tunda ke a rayuwa damuwar wani bai dame ki ba, damuwar kanki kika sani, musamman mutanen da suke son ki suka damu da ke, ke kuma su zaki cutar. Please get out from here." Kaira cikin tsananin mamaki take jin furucin mahaifiyar tata, kuma ga Fatima ma an hana ta ƙarisowa gare ta. Jiki a sanyaye ta fice daga gidan ɓangaren nasu ta koma ɓangaren su Fatima, wadda a yanzu a can ta fara zama. A yanzu ta fara tunani, ta yadda duk abin da zai faru ya faru, matuƙar Haidar zai aure ta bata da matsala. Bayan fitarta, da ƙyar Fatima ta ba wa umman Kaira ta haƙuri har ta haƙura, ta jawo Fatima ta rungume jikinta, kuka take ba kaɗan ba. Ta ma rasa me za ta ce mata, inda a ƙarshe take magana, "Ke haƙuri da abin da Kaira ta yi miki. Ko baki faɗa mini ba, ita ce ta tilasta miki ki bar mata Haidar, saboda ni na haifi Kairat kuma na san wace ce ita. Abu na ƙarshe da zan nema a gare ki, ko da wasa kar ki kuskura ki ce wai kin bar mata Haidar. Idan kuma alfarman bata samu ba, to iyayenku za su sani, umarni kuma zai shiga, kin san me zai bi baya." "Umma, ban ƙi bin shawaranki ba, amma ko Haidar shi kaɗai ya rage a duniya, na haƙura na bar wa Kairat. Ba na buƙatar damuwanta. Ba zan taɓa auren Haidar ba tun da Kairat tana son shi. Ki haƙuri Umma, mu bar wannan magana a haka, ki taya ni da addu'a Allah ya bani wani nagari mai sona, amma Haidar kam na bar wa Kairat." Umma ta yi magananta ta ƙarishe cikin kuka. Umman ma rungume ta ta yi, ta rasa me za ta ce, sai dai rarrashi da ƙyar suka samu suka yi shiru dukansu. Kairat dai kam in dai har ni na haife ta, to ba za ta auri Haidar ba. Wannan shine magana ta ta ƙarshe. Idan kuma har kika nace, to za a yi auren bisa sharaɗi ɗaya. Umma, ki faɗi sharaɗin ko ma menene, na amince da shi. To za na ji. Sharaɗi na farko, idan kin ga ta aure shi, sai dai in za ki amince a ɗaura miki aure da yayanki Kamal nan da sati 2 mai zuwa. Idan har baki amince ba, To ni ma ban amince ba. A firgice Fatima ta ɗago tana kallon mahaifiyar tata. Ƙwarai kuwa haka nake nufi, ta tabbatar mata. Na amince Umma. Ki zaɓa min duk wani wanda ya dace a cikin ko ina ne a duniyar nan zan aure shi, amma banda Yaya Kamal. Ba na son shi ko kaɗan, jininmu bai haɗu ba, ba zan iya zama da shi a matsayin miji ba. Kamar yadda na san shi ma ba zai taɓa na'am da ni ba. Ta yi magana hawaye yana zuba mata tana roƙon Umma. Haɗa hannunta ta yi. Kin zata hakan zai sauya ne? To in dai har kin aminta da haka shine, in kuma baki aminta ba, babu abin da zai sa na yi haka. Ina da tabbacin Kamal zai kula da ke, ba zai cutar da ke ba. Fatima ta waiga bayanta inda ta ji muryan Kamal ne wadda ke magana, yana ba ta tabbacin yana son ta. To shikenan. Cikin matsanancin mamaki Fatima take kallon Yaya Kamal da ya samu guri ya zauna. Na san za ki yi mamakin jin kalamai na, ba abin mamaki ba ne my sister. Umma ta sanar da ni abin da Kaira ta yi miki, wadda kaf familin nan babu wadda ya sani daga ni sai ita. Ban ji daɗin abin da Kaira ta yi miki ba, ta ɓata wayonta, amma kanta ta yi wa. Ina mai roƙon alfarma ki bari Umma ta sa su Abba su ɗaura mana aure. Ki tare matsayin matata. Na jima ina son ki a zuciyata. Na ki bayyanawa ne saboda gudun kada ki faɗa wa Kairat ku taru ku rena ni, amma wallahi ni masoyinki ne mai ƙaunar ki, na yi alƙawarin kula da ke da zuciya ɗaya. Please ki amince da yayanki a matsayin wadda ya fi kowa son ki. Yayi magana har da durƙusawa a gabanta. Fatima baki ta buɗe har ma da ido da hanci saboda tsananin mamakin abin da ke faruwa yanzu a gabanta. In dai ba mantawa ta yi ba, to za ta iya irga maganan da ta taɓa shiga tsakaninta da Yaya Kamal, saboda shi mutum ne miskili, ga son girma kamar tsiya, baya shiga harkar da bai shafe shi ba, mutum ne mai zan aji wadda ko kaɗan baya son raini. Shi yasa abin ya matuƙar bata mamaki ganin shi a tsugunne a gabanta yana roƙon soyayyarta. Jikinta na rawa ta tsugunna ita ma gaban shi ta ce, "Yaya, ji nake kamar mafarki nake, na gaza gaskata wannan al'amari. Please, in wasa kake ka daina." Hannunta ya kama da murmushi ya ce, "Sister, ya kamata ki san wasan da zan yi miki da wadda ba zan yi miki ba. Ko da a ce wasan zan yi miki, ba zan yi a gaban mahaifiyarmu ba saboda sanin darajar mahaifiyata, kuma gashi a gabanta nake sanar da ke, iya gaskiya ta kenan." Kuka ne ya kubuce mata, ta fara yin kuka mai tsuma zuciya. Kamar ya rintsa idanun shi yana jin kukanta na taɓa mishi zuciya. Rarrashinta suka fara sai da ta yi shiru sannan Umma ta bashi amsa, sannan ta samu damar bashi amsa. "Na gode da wannan karramawa da kai mini na zaɓa ta da kai a matsayin abokiyar rayuwarka. Na yi farin ciki da kasancewar haka, ko babu komai kai jini na ne. Na amince da soyayyarka. Allah ya sa a ji daɗin wannan haɗi, a ce gwanda da aka yi, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na amince, na gode. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Tun ba yau ba nake sha'awar aure tsakaninku, Allah bai kawo lokaci ba sai yanzu. Allah ya baku haƙurin zama da juna bisa wannan farin ciki da kuka sa ni, wadda na san kaf dangi za su yi irin za su ji daɗi. Ku je, Allah ya muku albarka, ya tsare ku da sharrin masharranta." Ta yi magana fuskanta na cikin tsananin farin ciki. Miƙewa suka yi suka mata sallama suka fice har ɗakin su ya raka Fatima ya ce mata, "Oya, ki je ki kwanta, ki huta, ki yi bacci. Ba na so ki yi tunanin kowa sai nawa. In kuma kika yi tunanin wani ba ni ba, wuta balbal. An jima zan zo mu yi hira, kin ji baby na?" Ya yi magana cikin salon jan hankali. Abin dariya ya ba wa Fatima jin kalmar wuta balbal ɗin ne da ya faɗa ya sa ya fi bata dariya. Bata iya bashi amsa ba saboda nauyin shi da take ji. Ta shige ɗaki da gudunta. Murmushi kawai ya wuce. Fatima na shiga ɗaki gado ta faɗa ta rushe da kuka mai tsuma zuciya. Me yasa Kairat za ta tarwatsa farin ciki na? Me na mata mai zafi har haka? Me na mata ta hakan kawai zaki rama? Kin san ina son Haidar, san da uwa take wa ɗanta, amma lokaci guda kika wargaza wannan soyayya. Me yasa Kairat? Kalaman da take furtawa kenan cikin kuka. Tana son Haidar, amma yanzu ya zamo dole ta cire son shi a ranta. Tana son yayanta mai ta so yayanta mai burin faranta zuciyarta. Da wannan tunani bacci ya gaba da ita. Umma ko Abba na dawowa ta same shi da zancen auren Kamal da Fatima. Ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Da haka ya miƙe ya nufi gidan Abban Fatima ya masa albishir saboda daɗin zancen nan kuwa. Abban Fatima rungume shi yayi yana jin daɗi. Daga nan kuwa suka nufi gidan kaka. Ta ji daɗin faruwar haka, ta ba su shawara a yi wa mai neman Kairat magana ya fito a haɗa rana ɗaya.
A wannan ranan kuwa, a wunin ranan baki ɗaya zancen auren Fatima da Kamal ya zagaye dangi, kowa sai fatan alkhairi yake musu. Umma ma ta ji daɗin zancen har kuka ta yi na farin ciki. Wannan takaitacce kenan, mu je na gaba tare suke.